Kira ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattaro matsalolin da kuke turowa na zamantakewa a shafukanmu na sada zumunta da ma wa'inda shiri ne da yake mai da hankali wajen tattaro wa'annan tambayoyi da kuka yi na zamantakewa, sawa'un zamantakewar aure ne, zamantakewa tsakanin 'ya'ya da iyayensu, zamantakewa a mahangar tarbiyya da sauran danguga na zamantakewa, a duba su, a tace su, a kuma baiwa mutane mafita. Shirinmu na yau ya karɓi bakuncin babban malaminmu Shak Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo, da aka fi sani da Shak Abubakar Kandahar. Shak, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Marhaba.
Yan uwa masu kallo, kusan in ce malam ba bako ba ne a wajen ku, dan haka bai bukatan sai mun tsaya sadara ɗaya biyu mun faɗi waye malam. Kun daɗe kuna kasancewa da karatuntukan malam a wannan tasha taku ta Afirka TV mai albarka tun daga ƙarshen shekarun 2015 har kusan in ce zuwa yanzu. Kun kasance da malam a darussansa na tafsiri na watannin Ramadan daban-daban, da ma wasu lokuta darasin Riyadus Salihin, wasu lokuta hudubobi na Juma'a da dai sauransu, wanda har yanzu in ya kallo bai manta ba, a duk mako a matsalar zamantakewa tana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya. A duk lokacin da suka same ta, to ƙoƙarin suke a ba su mafita daga wannan matsala. Hakan yasa da mun zo cikin shirin, mafi yawan lokuta kai tsaye mukan fada cikin tambayoyin da mutane suka yi domin abin da suke so a so sa musu inda yake musu wannan kaikayi. Da haka za mu fara da wasu daga cikin rubutattun tambayoyi, kana daga bisani sai mu buɗe layi domin jin irin neman shawarorin da za a yi. Wannan a dunkule sakonta bayan ta yi gaisuwa da fatan alheri, take cewa malam, a kodayaushe tana samun saɓani da mijinta akai-akai. Wallahi wani lokaci ba ta jin daɗin abubuwan da suke faruwa. Wasu lokutan kuma idan saɓanin ya kamari, shi mijin sai ya ƙaurace mata, ya ɗan yi gaba da ita, sannan kuma ya daina kwanciya a inda take. Kuma ta ce malam, wallahi wani lokaci tana son ta ga mijinta ya nuna damuwa da ita, amma shi wannan miji nata baya damuwa da ita. Ko shawara ta neme shi cewa ya kake gani idan na yi abu kaza, abin da yake ce mata sai ya ce ta yi abin da yadda ta ga dama ko ta yi yadda take so. Take cewa wallahi malam, bana jin daɗin hakan sosai. Daga Maman Faruk. Mun takaita tambayar, in muka ce za mu bi harafi harafi tambayar tana da faɗi. Ka dai ji kokenta, malam.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazidan ma ta'aqaba al-ayyamu bi layaliha. Amma ba'd, masu kallonmu da saurare, muna yi muku barka da wannan lokaci a wannan tasha mai albarka a wannan lokaci domin tattauna waɗannan matsaloli da kuma shawarwari. Kamar yadda na fahimci daga mai gabatarwa, wannan tambaya ta farko ta matsalar wannan mata tsakaninta da mijinta na rashin jin daɗin abin da yake faruwa, musamman ta ɓangaren zamantakewa, wanda take nuna cewa yana yawan fushi da ita ko gaba, har ma ya zama baya mata magana ko yana ƙaurace mata ma wajen kwanciya da sauransu. A har kullum abin da ya kamata ki fahimci na farko a mataki, ya fahimce ki, ki fahimce shi, sannan ki fahimci menene, waɗanne irin abubuwa ne wanda baya so wanda ke kike yi. Ta yiwu akwai abubuwan da baya so tun kafin a zo wannan aji na ya ƙaurace miki ko ya ƙi sauraron ki ko ya ƙi baki shawara. Ta yiwu akwai wasu abubuwa da ya sha jan kunnenki a kai: wance kada a yi kaza, wance ba na son kaza, wance me yasa aka yi kaza, wance a gyara kaza. Sai ya zama mai wa an ɗauki tsawon lokaci waɗannan abubuwa suna faruwa ko suna maimaituwa, kin ƙi gyarawa. Kin ga a nan Idan abin ya zama haka ne, to matsalar daga gare ki ne. Ki fara fahimtar tsakaninki da shi a zamantakewa me yake so, me baya so. Sannan shi kuma ya zama idan akwai abin da baya so, har kullum ba ka yi wa mutum hukunci tun bai yi laifi ba.
Mm.
Kuma in yayi laifin ma sai ka nuna masa, ta yiwu bai kalle shi a laifi ba, sai ka nuna masa cewa kaza laifi ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula.
Na'am.
Allah da ɗai bai taɓa azabtar da bayinsa ba sai ya turo musu da manzo.
Mm.
Ya zama kai a matsayinka namiji kana gaya wa matarka karki kaza, ba na son kaza.
Mm.
Sannan idan ta yi kazan nan za ta iya kuskure, tun da ita ba masumiya ba ce, ba kuma tsararriya ba ce ga barin yin kurakurai ko kuma ta tafi ɗari yadda kake so ga baki ɗaya.
Mm.
A'a, ta ka zama in an yi abin da zai zama wato ba daidai ba, ka nuna mata kin ga da kika yi kaza bai kamata ki kaza ba, i kaza.
Mm.
Kaga ka faɗi kuskure, ka ba da gyara kafin ka hau matakin hukunci.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan idan akwai wasu abubuwa da kake son ka ga tana yi na yau da kullum ne, ina son in ga kin yi kaza, ina son kin ga kin bar kaza, na alaƙa tsakaninka da ita kai miji da kuma ita tsakaninta da kai a matsayinta na mata. Sannan idan akwai 'ya'ya a tsakiya, 'ya'yan nan a yi musu kaza ko kar a yi musu kaza, ko lokaci kaza, ya zama an kula da su.
Mm. Mm.
Dole sai an zauna an tattauna an fahimci juna.
Mm.
Ke a matsayin tunda yanzu ke kike kuka, ke kike cewa yana yi miki abubuwan da ba kya jin daɗi, la'alla ki waiwayi kanki ki ga akwai abubuwan ke ma da kike aiwatarwa la'alla wanda baya so, wanda su suka kawo suka taru har ya kai ajin da ya kai yanzu.
Mm. Mm. Mm.
Kila abun ba yanzu ya fara faruwa ba, ba sabo ba ne, an daɗe kina yin kaza ya ce ki bari baya so, ko yana son kaza ki ba kya yi.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga idan kika yi wannan aka ɗau tsawon lokaci, abin da ya ce ki bari ba kya bari, in ya ce ki bar kaza kamar abin da ya ce ki bari shi za ki yin, abin da ya ce ki kuma shi za ki bari.
Na'am.
Kin ga a nan dole a samu rashin fahimtar juna.
Mm.
Dole ki zauna ke da shi ku fahimci juna a mataki na farko kenan, a mataki na gida tsakanin mata da miji.
Mm. Da miji.
Ki saurari me yake so, duk abin da yake so ɗin nan matuƙar bai saba wa shari'a ba, ma'ana bai saba umarnin Allah da manzo ba.
Na'am.
Domin abin da zai ce a yi ko a bari, sikelin da za a auna shi ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba. Idan abin da ya ce wance a yi kaza ko a bar kaza, ya zama wannan umarni da ya bayar ya ci karo da umarnin Allah da na manzansa, to a nan ba za a yi da'a ba, sai a nuna masa a shar'ance wannan ya saba.
Mm.
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yin da'a ga abin halitta wajen saba mahalicci.
Na'am.
Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Mm.
Idan ga abin da Allah da manzo suka ce shi ya ka kishiyar wannan, to a nan ne kina da gaskiya, shi ma ta hanyar jawo hankalinsa, la'alla ko bai fahimta ba ko bai gano ba abin da ya sa kake gaba zan kaza ba saboda kaza ya saba shari'a, amma ni ba malama ba ce, ka tambayi malamai, shi yasa ban yi kaza ba ko shi yasa nake kyamar yin kaza.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma in bai saba shari'a ba ki karɓa ki. Na tabbata idan yana umarni ya yi kaza, abin nan mai kyau ne kina yi, abin da yake na kuskure kin yi ya ce bari, kin bari, ya zama ko kuskuren ne na gaba ba irin na je za a maimaita ba, na tabbata za a fahimci juna.
Mm. Mm.
Amma zai zama cewa yanzu kin yi laifi iri kaza, ya ce baya so, ya nuna fushinsa, sai zama in an jima ko gobe irinsa zaki yi.
Na'am. Zaki. Na'am.
Kaga da wuya a fahimci juna a nan. Zai ga kaman ganganci ne, kaman so kike ki musguna masa, ki bata masa.
Gaskiya ne. Mm.
Shi kuma ɗan adam Allah ya gina shi gangar jiki ne da tsoka da jini da wani abu a jikinsa da ake kira zuciya.
Mm.
Zuciya har kullum tana son mai kyautata mata, tana ƙin wanda yake munana mata. Idan ya zama abubuwan da kike na alaƙar zamantakewa tsakaninki da shi munanawar ya fi kyautatawa, to ki tsaya ki kalli wannan, ki ba shi haƙuri kuma ki gyara, sai al'amura su tafi kafin a ce wasu su shigo ko 'yan uwa ko dangi, ya zama kun fara ƙoƙarin yadda za ku fahimci juna ta wannan fuska.
Mm. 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 Ko dangi. Mm.
Shine shawara ta farko, wallahu alam.
Na'am malam.
Nan Allah ya saka da alheri. Yan uwa masu kallo, kusan lokaci ne da za mu buɗe muku layi, amma kafin mu fara karɓan kiran ku, bari mu je ga mai neman shawara ta biyu. Dukkanin alamu malam sun nuna wannan mai neman shawara malamin islamiyya ne, yake cewa malam ka ba mu shawara dangane da ladabtar da yara a makarantunmu na islamiyya. Malam, wani lokaci za a iya ladabta yaro da duka, sai ka ga iyayen yaro sun ɗebo wa shi malamin jami'an tsaro domin a kama shi. Shin malam, a shawarce a daina ladabta yaran da duka ne ko kuma ya ya kamata a yi?
To alhamdulillah, wannan al'amari ina ganin ya danganta da yanayin makaranta, ko kuma domin yanzu a dokoki ko doka ta ƙasa ko doka ta duniya tana cewa bai kamata a daki yaro a makaranta ba.
Mm.
To amma a nan mu a musulunce sai mu kalli wane irin dukan ya kamata a yi, in ya kama wanne ne bai kamata a yi ba.
Mm.
Duka ne wanda zai zama ba zai illata jikinsa ba, kamar yadda nake jin kwanaki a waɗansu kafafen yada labaru cewa a wata makaranta ta islamiyya an daki ɗalibi hatta kai shi ga mutuwa.
Mm. Mm.
An ɗauke shi daga makarantar da aka yi masa dukan kan asibiti ya mutu.
Ya mutu. Mm.
To la'alla wannan ɗayan biyu ya faru, ko shi ɗalibin yana da wata larura ko rashin lafiya ko asma ko makamancinta ko sikila.
Mm. Mm.
Duk irin waɗannan zai iya zama a gaɓar da za a dake shi wannan abu yana tare da shi.
Ya taso.
In asma ce ta tashi, in sikila ce, dama mai sikila yana fama da irin larurori daban-daban wanda suke saboda sarƙewar jininsa da yanayin wannan larura.
Mm. Mm.
In duka ya zo mai zafi mai tsanani, Allah ya ƙaddara kwana ya ƙare, kwakwa za a iya rasa rai a wannan.
Na'am. Mm.
To kaga ya kamata na farko su malamai su san ma lafiyar ɗalibansu.
Mm. Mm.
Sannan ana dukan wane irin duka ake yi.
Na'am.
Duka ake na irin wato duka ne kamar mutum ya samu dabba ko jaki ko kuma ƙato ya samu ƙato irinsa yana jibga, wannan ba wanda zai ce duka ne wanda yake wato a ya dace. Sannan idan akwai wata hanya ta ladabtarwa kafin dukan, cewa na san ba za a rasa wannan ba a makarantu daban-daban, yaro ya yi latti ne ko ya yi ƙi karatu ko ya yi wasa, a yi masa wani hukunci ko ya tsaya ko yi wani tsallen kwaɗo ko wani hukunci da ya dace kafin dukan, duk ya zama akwai irin waɗannan matakai.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sannan in an kai ga dukan, dukan wane iri ne za a yi? Ka gani ya kamata shin wace irin bulala ce ko wace irin tsabga ce ko wane irin dagewa ne, amma aka ce a bashi duka kawai kowa ma a dake shi.
Mm. Mm.
To akwai wanda la'alla yana da larurar da bai dace a dake shi ba.
Gaskiya ne. Na'am, to malam za mu zo mu ɗora akan wannan gaba, amma masu kallo sun fara shigowa ta waya.
To,
Insha Allah idan muka amsa waya ɗaya, biyu, uku, sai mu sake kulle layin waya sai kuma mu dawo.
to, to,
To ina ganin wannan Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin kamar wannan waya ta katse. So da yawa wani lokaci la'alla wanda ya rubuto ba lalle ba ne ya zama yana kusa yana bi, amma wanda ya kira ta waya da alama yana zaune yana bin mu.
mm, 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 yana bin abu.
Ina ganin za mu dan mai da hankali mu dan karɓi waya biyu uku haka, idan muka jera su sai kuma mu dawo mu dora.
Mm, to, to, mm, mm,
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan mata katse.
mm,
Shi malam wannan kace kada mu bar, idan aka ce duka a buɗe to zai iya zama duka mai rauni. Kwanaki ma an yi ta magana wasu unguwanni an samu wani ya daki yarinya har kusan idanta ya zube sai da aka aje ta asibiti. Amma ga Malama Aisha, bari mu saurare ta kafin mu dawo mu ɗora. Assalamu alaikum. To wayan Malama Aisha ita ma ta katse, la'alla akwai matsalar sadarwa, amma ku ci gaba da gwadawa.
mm,
Malam, irin wannan wasu lokuta har ka ji wasu da ma ba ilimin addini ne da su suke cewa to me yasa ba za a sa malaman islamiyyan su ma su je su yi NCE ba? Ana ganin kamar akwai ƙarancin dubarun koyarwa a wajen wasunsu, amma dai za mu dawo mu ɗora bayan mu amsa wannan waya.
mm,
Assalamu alaikum.
mm,
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama Habiba.
Ina Malam, ina da tambaya ne.
Bismillah. To bismillah.
Kamar haka namiji kuna tare da shi, to kuna da kamar wani lalura haka tsakaninku, kuma kun je asibiti an ba ku irin magani, shi kuma insha Allahu komai zai wuce. To ya ƙi irin mai da hankali ɗin nan. Kai kana ta ƙoƙarin haka ka fahimtar da shi amma ya ƙi mai da hankali.
To shin da ake so malam ya jan hankali ga irin maza masu irin wannan matsala haka da su dinga yin ƙoƙari, don duk irin lokaci haka, duk da komai na Allah ne.
Abin yana da alaƙa da aihuwa, afuwan malama, ba sai na ƙara maimaita sunan ba.
Amma dai eh.
Na'am, haka ne.
To ka gani, to amma ba ne. To a dai ja hankali a kansu haka, su dinga mai da hankali wurin shan magani, sabida rashin haka, tunda an san dai matsala ne, komai Allah ke yi. Amma tunda akwai mafita, sai su mai da hankali wurin shan magani in Allah ya.
To insha Allah. Malam zai yi kira, amma su likitocin daman ba su ayyana ba, sun ce matsala ce ta gefe ɗaya, a an ce kowa ya sha magani a ciki ko?
Eh, matsala ce ta gefe ɗaya, kuma an ce a sha magani, insha Allahu za a samu waraka.
To khairan insha Allah. Za ki ji shawarwarin da malam zai ba da. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Ai, to yan masu kallo, kamar yadda wannan biyu Allah ta shigo ta yi ƙoƙarin nisanta akwatin talabijin ɗinta, so duk mai son wayar shi ta yi kiliya ko a ji shi raɗau, sai ya ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ko kuma ma ya sa shi a mute mu gama waya, kana daga bisani sai ya sake kunnawa. Shi yasa wani lokaci ba ma kana tambaya a baka amsa kai tsaye, a sai an dan tara tambayoyin ya zama kowa ya koma gaban tibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malama Ubaida,
Amina
lafiya kalau, daga wani gari?
Daga Birnin Kebbi.
To bismillah, mece ce tambaya?
A muna da buɗe addu'a kawai ne ga malam.
To insha Allahu malam zai sanya ku cikin addu'o'i.
Muna gaida malam da Allah.
To malam yana amsawa, malam yana amsawa.
Gode, sai an jima.
To mu ma mun gode ƙwarai da gaske. To mu jima da yawa. Aha, mu jima da yawa. Insha Allah. Malam, idan muka dawo ma shi, ko in ce malami ba malamin islam, malaman islamiyya, don abin amfanin wata ran kawo matsala a nan da yawa akwai wa'anda malam kusan hankali suke yi, maimakon su tare malami a cikin iya unguwa ya ba su shawara, sai su ga su kawo ta nan, in akwai mai irin tasu matsalar shi ma ya ji ya karu. Kasantuwar kafa ce da ake ganin ta a sama da ƙasa ɗaya, ko in ce da yawan ƙasashenmu da ake magana da harshen Hausa na yammacin Afirka ana ganin tashar. To malam, idan muka dawo ga ita wannan matsala ta dukan yara, amma dai har yanzu ga waya ta sake shigowa, ina ganin bari idan muka gama amsa wayar sai mu kulla layin haka kuma sai mu dawo.
To,
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Idris.
Na'am.
Bismillah. Daga wani gari Malam Idris?
Daga Damaturu, Yobe State.
Daga Damaturu. To bismillah Malam Idris.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ta waya kake jin mu ko ta TV?
A ina jin ku ne daga waya.
To bismillah, ci gaba da tambaya ko neman shawara.
Assalamu alaikum. Kuna sauraro na kuwa?
Eh, muna jin ka raɗau Malam Idris.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Abinda za ka yi ba, ina ganin ko ka matsa daga falon da ake kallon TV, in ka gama tambaya sai ka dawo.
Ok, to shikenan, bari in ɗan fita zuwa waje kaɗan.
Eh, to ba matsala, ka zauna akan waya, kar ka katse wayan.
Ok, wa kana yanzu?
Yauwa, yanzu ina jin ka raɗau, kai fa?
Yawwa, muna gaishe da malam.
To malam yana amsawa.
Masha Allah, sannan kuma ina da wata tambaya guda ɗaya. Hello?
Bismillah, bismillah, ita tambayar ka.
Yawwa, wato muna ɗan yin kasuwanci ne, to sai kasuwanci ya sai aka ce za a ba mu rancen kuɗi domin yin kasuwanci ɗin.
Na'am.
Hello malam, kana tare da ni?
Eh, ana ba ku rancen kuɗi ku yi kasuwanci.
ci gaba, ci gaba.
Yawwa, to akan za a ba mu rancen kuɗi mu yi kasuwa, daga ƙarshe rancen kuɗin za a ba mu 120,000. To idan aka ba mu 120,000, za a zo ana karɓar naira 1,400 kowace rana a wajenka. Ƙarshen dai abin da za a karɓa wajen ƙarshen wata 4 naira 168,000. Sai suka ce wannan ɗin wai kamar kasuwanci ne za mu yi da wannan kuɗi, za a zo a raba riba daga ƙarshe gida biyu, abin da ya haura kan 120,000 ɗin. Shi ne nake so malam ya mana bayani akan shin hakan ya halatta a musulunci a yi irin wayannan kasuwanci ɗin ko kuma bai halatta ba.
In to Malam Idris, kuma sai baka je filin fita ba ka zo nan, amma akwai tambaya kafin Malam ya baka amsa. Idan aka tara kuɗin da ya kai 160,000 ɗin, kai shikenan ka tashi a haka ko kuma ya ake yi?
Eh, ƙarshe dai za a raba 40,000 ɗin sama ɗin, sai a mayar ma mai 120,000 kuɗinsa, 40,000 za a raba, shi ya ɗauki 20,000, Sai kai ma da ka juya kuɗi ka ɗauki 20,000.
Za ku raba. To na biyu kuma shine dole ne kusan kullum sai an aje wannan 140 ko kuma dai hasabin cinikin da kai wata ran za a iya karɓa?
Eh, a'a, kullum ne za a karɓi 1,400 a wurinka, wannan dole ne kullum.
To shi kenan, duk da maudu'inmu na zamantakewa ne, amma an samu dama insha Allah za a iya saka tambayar ka. In baka ji ta kuma ka tafi filin fatawa na gobe insha Allah.
To na gode ma, na gode, na gode.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai. To ya insha Allah.
Allah.
Na'am. Na'am. To malam, ina ganin yanzu kafin mu sake dawo ma waya bari mu karkare da tambayar malamin Islamiyya.
To a shi abin da ya shafi mas'ala ta duka, ya kamata na farko a ce ita kanta makarantar tana da wani tsari, don malamin da za a ɗauka a matsayin malami ne na wanda zai karantar da yara. Yara an san wasu wani lokaci sai da tsawa, wani lokaci ma sai da dukan kamar yadda aka, amma dukan wane iri ne, da me za a yi dukan, yaushe za a yi dukan, ya kamata a san wannan. Kuma wane irin duka za a yi, kar a bashi kawai cewa makaranta ce.
Gaskiya ne.
An dan wasu makarantu irin wannan na islamiyya za ka ga ɗaya daga cikin ɗaliban ne ma za a tayar wanda yake ya fi su shekaru ko ya fi su, ko shi yana aji na huɗu a kashi aji na ɗaya ko na biyu, a bashi bulala a ce ya kula da yara, tunda ya san abin da za a karantar da su ko ake karantar da su, ko lokacin shi ma zai iya, ko kuma karatun ƙur'ani ne ko fiƙihu, shi ma zuwan nan ajin ya san shi, shi za a yi musu, ya riƙe bulala kawai ya ta duka.
Eh, shekaru ƙwarai. Da su eh.
Wani ma dukan za ka ga rabawa yake kamar sadaka kawai, in ya tashi in ya fara duka daga sahu ɗaya sai ya kai ƙarshe, kuma ya ɗauko kowa ma da mai laifi da mara laifi sai an daka.
Hudu huɗu. Na.
Kaga duka ne na tamore. Kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata a guje su.
Sosai.
In mai laifi ya yi laifi, a kalli hanyar ladabtarwa da ta dace wacce za ta zame masa ladabtarwa, gobe ba zai irin wannan ba, ba sai lalle duka ba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Na'am malam.
Sannan in an zo matakin dukan, wani irin duka ya kamata a yi?
Na'am.
Shin duka ne na kawo wuƙa ko kuma duka ne na ainihin wato ya ɗan ji zafi a jikinsa don ya san ya yi laifi? Wannan shine, ba za ka tabbatar ka ce kawai ai duka a bashi da ko da yaushe ba, kuma ba za ka ce kwata-kwata kar a yi dukan ba in ta kama da dalilin kuma wani irin dukan.
Duka.
Wannan shine daidai ruwa daidai tsaki, kuma kada ya zama kullum dukan shine hukunci da farko da ƙarshe.
Daidai ruwa daidai tsaki za a dinga yi. Na'am.
Duk koyaushe ma duka ne, duka ne. Kaga sai ya zama wani ma jikinsa sai ya shanye dukan. Na san in na yi kaza duka ne, an da ke na an jima bulala biyu ce, uku, huɗu, biyar, in an jima ma gobe ma in na yi haka ne.
Kuma bai wuce bulala kaza ba.
Sai ya zama in an yi dukan dan ya zama tarbiyya ko ladabtarwa, bai zama ladabtarwa ba kenan, ya zama jiki.
Na'am.
Don haka sai a kiyaye a kula.
Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta gaba har yanzu kafin mu zo kan masu waya. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina neman ku bani shawara, ni ce mijina duk abin da zan yi mai na kyautatawa ba zai taɓa yaba min ba. In na ce mishi na yi maka kaza da kaza da kaza amma ko ka ce mun sannu, sai ya ce min idan dan Allah nake yi ai shi kenan. Sai kuma ya ce min kar ki sake min irin wannan. Ita kuma wallahi malam ta ce tana son mijin ya dinga sa mata albarka idan ta yi abu, shine take neman malam ya ba ta shawara.
To shawara a nan na farko, mai yiwuwa kina yin abin kirkin kamar yadda kika faɗa, kina son yaban kuma bai yaba ba. Lokacin da zaki mai da martani zaki mayar masa ta hanyar gori. Ba nan na yi maka kaza ba, ko na gode baka ce mun ba. Kin ga a nan faɗa kika nema, ba godiya kika nema ba.
Na'am.
Amma kin yi kaza ɗin abu ne mai kyau, ya ji daɗi cewa lokaci sai ya zama bai gode ba ko bai yaba ba da sauransu. Amma ba ki ga ɓacin rai a fuskarsa ba cewa abin da kika yin ya ɓata masa, a'a ya kyautata masa, ya buɗe baki ya ce ala saka da alkhairi shine bai yi ba, shine bai yi ba. To a nan za ki iya ta hanyar lallashi ba ta hanyar gori ba, cewa na yi kaza dai an ji daɗin abin da na yi ɗin nan, ko kar in sake domin ban sani ba ko ya yi.
Na'am.
Ya ce in ya yi, kin ga in ya yi to shi kenan, ai dan ban ji ka yaba ba. Amma sai kika ce da shi Yanzu nan jiya nan na yi kaza baka ce ka gode ba, yanzu ma gashi na yi ka ƙi godiya, yanzu da ba daidai ne da yanzu ka hauna da faɗa.
Mm. Faɗa ƙwarai ma.
Kin ga yaren da kika yi masa ba yare ba ne da zai saurare ki ko ya fahimce ki ko ya miki godiya a kai.
Mm. Na'am.
Amma za ki iya biyo masa hanyar da zai yi godiyar ba wannan dai da na yi ina fatan dai ban ɓata maka ba, a'a yayi kyau baki ɓata ba, to ai dan na ji baka yaba ba.
Mm.
Kin ga zai fahimci kina son yaban ya yaba.
Na'am.
Sannan ke kuma ki ci gaba da yin abin da yake so ɗin ko abin da yake mai kyau, ko da bai yaba ba ki ɗauka idan Allah ya yaba miki nan ne babban ladan da sakamakon.
Mm.
Allah ba zai yaba miki ki taɓe ba, Allah ba zai yaba miki ki rasa ladan ba, Allah ba zai yaba miki ba ki rasa sakamakon.
Allahu akbar. Mm.
Sakamakon da kike nema a wajen Allah ya fi wanda kike nema a wajensa.
Mm.
Don shi yabo na Ubangiji tare da sakamako yake, da tukuici yake na lada na rahama daga Ubangiji.
Na'am.
Sai ya zama ki fi rinjayar da wancan ɓangare na neman yardar Ubangiji a kan abin da kike yi don ki samu ladan Ubangiji.
Mm.
Ko da bai yaba ba, kada rashin yaban shedan kuma ya shigo ya ce to ki kawai ke ma ki daina man.
Ki daina. Mm.
To kin ga kuma rayuwa ta rikice.
Mm.
Kuma tun da ke ba mai laifi ba ce, yanzu kin daina kin zama mai laifi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma su iya gida ya zama an soma rigima kenan.
Mm.
Zai ga cewa me ya canza wance, ai gashi da kina kaza kina kaza kina kaza, yanzu ba kya yi. Shedan ma ya shiga zuciya ke ce ki dinga yin ma abin da zaki bata masa, zai ji haushi tun da ya ƙi yabo.
Zai ji haushi. Na'am. Mm. Mm.
Kaga zamantakewa sai ta lalace a nan.
Sai ta lalace.
Ko amma ki ɗauka ko bai yaba ba akwai yaban Allah, kuma ladan Allah ba za ki rasa shi ba, kuma kyauta ce daga Ubangiji wacce take za ta haifar miki da samun rahama ko da bai yaba ba.
Kare. Mm. Na'am.
Sannan idan kina neman yaban ki bi waccan hanya da na faɗa miki ta tausasawa.
Mm. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam nan za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allahu. Idan muka dawo za mu dora wajen amsa tambayoyin da aka kira aka yi ta waya. Yawa masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinmu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo insha Allahu za ku ci gaba da jin amsar tambayoyinku, sai mun dawo.
Bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.